Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 24. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Halisa kuwa cikin kisa da kisisina ta dinga bugun cikin Abba Abbas ɗin, saboda tana so ta san dalilin da ya sa yarinyar tafiya gidan Hajiya. Shi kuwa ba tare da tunanin komai ba ya faɗa mata dalili. Ta riƙe bakinta tana jimantawa ta ce amma gaskiya yarinyar nan bata kyauta ba. Yanzu kamar ka za ta kai ƙara gurin Hajiya? Gaskiya ta bani mamaki. Kuma a yanda kake ƙaunarta da nuna kulawarka a kanta bai kamata ta yi maka haka ba. Kuma wallahi ƙarya take, Yaya Ramlatu bata doke ta ba, sharri kawai ta yi mata. Don haka kada ka ma ce za ka tunkari Yaya Ramlatu da wannan maganar. Idan hakan ta kasance Yaya Ramlatu za ta ga kamar ka fi ƙaunar matarka a kanta. Kuma ka san ƙarfin zumunci ya fi gaban a haɗa shi da komai. Ni a ganina yarinyar za ka hukunta ba wai ita Yaya Ramlatun ba. Ya ce ko ma dai mene ne? Insha Allahu ya kusa zuwa ƙarshe, sannan ba na ɗaukar wasu abubuwan da yarinyar nan take da zafi. Dan saboda na san akwai ƙarancin shekaru a tare da ita. Gaba kaɗan idan ta ƙara hankali ba za ta yi ba. Taɓe baki tai ta ce babu wani ƙuruciya, tsabar iskanci ne wallahi. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalle ta da faɗin, ki duba cikin rigar da na cire ki ɗauki key ɗin motarki. Halisa ta ruƙunƙume shi tana dariya, shi ma dariyar yake yana mamakin murnar da take. Halisa ta ɗauko key ɗin tana ta washe bakinta. Miƙewa ya ce gobe zan kai ki ki ɗauko motar a inda na siya miki. Ta ce to na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tare suka fito daga ɗakin ya zauna a gurin cin abinci. Halisa ta haɗa masa abincin da ta girka, wanda ta barbaɗe shi da maganin mallaka. Shi kuwa kamar ko da yaushe ya yi bismillah sannan ya soma cin abincin ba tare da ya kawo komai cikin ranshi ba. Naja'atu kuwa bayan sun gama cin abinci da Musaddiq, wanka ta yi ta sa doguwar riga mai botura. Ta gyara gashinta, hula ta sa sannan ta ɗauki hijabin da ta sa ta nemi guri ta kwanta. Abin duniya duk ya ishe ta. ‘Yar wayar da ke ɗebe mata kewa babu, ita kuma ba za ta fito falo ta zauna a cikinsu ba. Ta san a irin wannan lokacin yana zama a falon tare da yaransa. Fuskarsa ma ba ta son gani, gabaki ɗaya wata irin tsanarsa take ji a cikin zuciyarta. Bacci ne ya soma fusgarta ta ji shigowar yaran za su kwanta. Zaune ta miƙe tana kallon Musaddiq yana ƙoƙarin ɗaukar filo. Ta ce zo ka kwanta a gadonka. Sauka take ƙoƙarin yin yaron ya ajiye filon a ƙasan kafet kamar yadda ya ji ya ce a'a Yaya Naja'atu ki kwanta ke. Tana ƙoƙarin yin magana Mufida ta shigo ta ce Yaya Naja'atu wai ki je in ji abbanmu. Ta ji wani faɗuwar gaba ya riƙo mata. Ta ce yana ina? Yarinyar na ƙoƙarin sa kayan baccin da ta ce yana falo. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ji daɗi ai. Ta ɗauka yana ɗakinsa ne shi ya sa gabanta faɗuwa. Kai tsaye falon ta nufa. Laptop ta same shi yana dubawa, ta ɗan yi tsaye daga nesa da faɗin Abba gani. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce zo ki zauna mu yi magana. Jim ta yi kafin ta je ta zauna. Ci gaba ya da duba laptop ɗinsa. Ya ba wa banza ajiyarta. Ta ce Abba ina jin ka, zan je na kwanta. Shiru ya yi mata ya ci gaba da abin da yake. Sai kawai ta yunƙura za ta miƙe. Ya ɗago tare da kwatsa mata tsawa ya ce idan kika tashi sai na ɓata miki rai a gurin nan. Da sauri ta koma ta zauna tana kallon sa. Gani ta yayi kicin kicin da fuska ya rufe laptop ɗin ya juyo yana kallon ta. Lokaci guda ta ji gwiwarta ta yi sanyi. Abba Abbas na da masifar kwarjini matuƙar ka haɗa ido da shi. Ya ce, wa kika tambaya kika fita? Shiru tai tana kallon sa, cikin wata tsawar ya ce ba magana nake miki ba. Baki na rawa ta ce babu kowa, na fita daga gidan ne domin a ganina kamar hakan shi ne ya fi alkhairi. Ya ce saboda baki san meye aure ba shi yasa kike faɗar haka ko? Shiru dai tana jin wani gumi yana tsatstsafo mata a jikinta. Ya ci gaba da cewa saboda ba ki da kirki kamar ni za ki kai ƙara gurin Hajiya? To me kike tunanin zai faru don kin kai ni ƙara? Shiru tai ya ce Naja'atu ban taɓa tsammanin haka halinki ba yake ba sai yanzu, gabaki ɗaya na gane ba kya ƙaunata ba kya kuma ƙaunar zama tare da ni. Shin ba kya tunanin aurena shi ne alkhairi a tare da ke? Me na yi miki kike nuna ƙiyayyarki ƙarara a kaina? Hawaye suka zubo mata ta ce Abba, Har abada ba na ƙin ka, kawai dai na faɗa maka tun farkon al'amarin nan. Ni ba zan iya rayuwar aure da kai ba. Ya ji wani ɗaci a maƙogwaronsa, da ƙyar ya haɗiyi yawu ya ce, "Why, Naja'atu, why? Me laifina? Wani aibu ne da ni, me na rasa na zamantaka, na mazantaka da ba kya so na?" Ta ce, "Abba, da zan iya tursasa zuciyata ta so ka da tuni na tursasa ta. Ko don iyayena su samu natsuwar da suke buƙata, sai dai kash. Ba ni nake da zuciyata ba, ita ce take da ni. Abba, na yi na yi na sama maka gurbi a cikin zuciyata na kasa. Kullum kamar ana ƙara mata ƙiyayyarka haka nake ji a zuciyata." Wannan magana ta soke shi sosai da sosai, kuma bai taɓa tsammanin yarinyar za ta iya kallon tsabar idonsa ta furta masa kalmar ƙiyayya ƙarara ba. Sosai ya fusata, yarinyar ta kai shi bango maƙurar ɓacin rai. Ya miƙe da jan ido, laptop ɗin ya ajiye saman kujera ya tsaya kanta. Ya yi mata rumfa sai gabanta ya tsananta faɗuwa. Ta tsira masa ido, leɓenta na rawa, so take ta yi magana amma ta kasa. Hakika yanayin da ta gan shi ya yi masifar firgita ta. Kafin ta yi aune ya ɗauke ta ya saɓa a kafaɗarsa. Ya riƙe ta sosai saboda kada ta yi zillo. Hanyar ɗakin su ya nufa da ita. Wani mahaukacin ihu ta kurma tare da dunƙule hannunta tana dukansa a bayansa. Ihunta ya sa Halisa ta fito daga ɗakinta a guje. Sai dai bata samu nasarar ganin kowa a falon ba. Don tuni sun shiga ɗakin, sai saurin rufe ƙofar ta je. Da sauri ta kalli ƙofar ɗakin, wani irin takaici ne ya tunnuƙe ta. Tsaki ta ja ta nufi ɗakinta. "Abba, don Allah ka yi haƙuri, iya gaskiya ta na faɗa maka. Ba na jin zan iya mallaka maka wani abu nawa, tuntuni na faɗa maka. Maslaha a gare mu, ka sawwaƙe min, don gaskiya ba za ka taɓa jin daɗin zaman aure da ni ba, tunda ba na son ka." Surutan da take yi kenan tana zillowa haɗi da dukan bayansa da hannayenta. Fitilar ɗakin ya kashe, kai tsaye ya nufi bed ɗin da ita. Kwantar da ita ya yi, da sauri ta yi yunƙurin miƙewa zaune. Ya ɗora mata nauyinsa gabaki ɗaya ya sakar mata jikinsa. Yana fitar da wani irin numfashi na tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai. Shin ta ina zai fara ne? Gabaki ɗaya ji ya yi kansa ya ƙulle. Maganganun yarinyar sun yi masifar kassara masa gaɓoɓin jikinsa. Kuka ta dinga yi tana janyo numfashi da ƙyar. Abba ya danne ta sosai ta kasa kataɓus. Sai da ya tabbatar ta galabaita sannan ya ɗan ɗaga ta. Kai tsaye doguwar rigar jikinta ya fara ƙoƙarin cirewa. Ta dinga riƙe hannunsa tana masa magiya, ko sauraron ta bai yi ba. Ya cire rigar ya jefar. Abba Abbas gabaki ɗaya ficewa ya daga cikin hayyacinsa sakamakon jinsa a cikin wata duniya ta musamman. Duniyar da bai taɓa riskar kansa a cikinta ba. Hakika yanzu ya tabbatar da cewar kowace mace da irin baiwar da Allah ya mata. Naja'atu tana da baiwa ta musamman wacce ba kowace mace ke da irinta ba. Yarinyar ta gamsar da shi fiye da tunaninku, duk da kasancewar ya samu cikakkiyar gamsuwa a tare da ita. Sai ya kasa zare jikinsa daga nata. Da kyar ya samu ya raba jikin shi da nata. Cikin mawuyacin hali. Ta yi wani irin yunƙuri sai amai ya wanke masu jikinsu da shimfiɗar gadon. Cikin rashin kuzari ya lalubi jallabiyarsa ya sa ya miƙa hannu ya kunna bed lamp, nan ya ga aika-aikar da ya yi. Gabaki ɗaya shimfiɗar gadon ta yi kaca-kaca da amai. Naja'atu da ya yi fata-fata da ita. Idanunsa ya rintse yana kiran sunan Allah. Ya buɗe da sauri jin tana wata iriyar shaƙuwa, kafin ma ya yi wani yunƙuri ta ɓingire a gurin. A gigice ya tallafo ta yana kiran sunanta. Bakinta a buɗe, idanuwanta a lumshe, numfashinta sai fita yake da sauri da sauri. Ga zuciyarta sai bugawa take yi. Ya miƙe a jigace ya nufi firij. Ya ɗauko ruwa ya buɗe tare da tallafo ta ya shiga shafa mata ruwan a fuskarta da jikinta. Yana shafa mata ruwan yana tofa mata addu'a, gabaki ɗaya nadama da tausayin yarinyar ne suka lulluɓe shi. Hakika ya san shi kanshi ya aikata abin da ba shi kenan ba. Amma yaya ya iya da abin da ya fi ƙarfinsa? Shi ma yana ganin kamar ba laifinsa ba ne, nata ne. Tunda ita ta riƙe shi, shi ya sa gabaki ɗaya ya kasa sarrafa kansa da tunaninsa. Kawai ya dinga biye wa zuciyarsa da abin da take so. Ya jima rungume da ita yana ɗan shafa mata ruwan haɗi da tofa mata addu'o'i. Cikin ikon Allah ta daina abin da take yi.
Jikinta ya wani irin sanyi sai uban hawaye da ke tsirara daga idonta. Kamar ƙwai haka ya kwantar da ita ya miƙe cikin tararrabi gami da kunyar abin da ya aikata wa yarinyar na rashin imani. Ya nufi toilet ya jona ruwan zafi a kettle. Yana tsaye ruwan ya juye ya saka wani. Ya fita daga toilet ɗin tana kwance kamar gawa. Babu abin da yake motsi a jikinta haka ya je ya tarairayo ta. Ya nufi toilet ɗin da ita. Yana mai zurawa fuskarta ido. Haƙiƙa yarinyar ta ba shi tausayi. Ta ba shi tausayi sosai da sosai. Ko da ya sa ta a cikin ruwan zafin ba ta motsa ba sai ma sake buɗe ƙafafunta da ta yi. Tana jin yadda ruwan ke ratsa mata jikinta. Har yanzu ta kasa tsayar da hawayen da ke zubo mata. Hankalinsa gabaki ɗaya na kanta. Ya samu ya yi wankan tsarkin. Ya fita a gurguje ya sanyo kayansa ya dawo toilet ɗin sai kawai ya tarar da ita tana gyangyaɗi a cikin bahon. Alamu sun nuna ta ɗan samu sassaucin abin da take ji. Ya sanya hannu ya ɗago ta ta buɗe idonta da sauri tana kallonsa. Ganinsa ya sa wasu masifaffun hawaye na tsantsar takaici da baƙin ciki suka kuɓuce mata. Ƙafafunta suka shiga ƙyarma tana nema ta koma cikin ruwan. Ya rungume ta yana lashe hawayen da ke zuba daga idonta. Cikin wata iriyar murya da bai san shi kansa yana da ita ba, ya ce ki gafarce ni Naja'atu. Buɗe idonta ta yi da sauran kuzarin da ya rage mata ta ture shi daga jikinta. Ta kama hanya za ta fita. Ya yi saurin riƙe hannunta a sanyaye ya ce, komai kika yi daidai ne amma kada ki fita ba ki tsarkake jikinki ba. Tsayawa ta yi tana shaƙar hanci. Shi kuma ya wani tsirawa kayanta ido ji ya yi yana nema ya faɗi sakamakon kallon ƙurillar da yake mata. Ya jawo hannunta haɗe da sunkuyar da ita gaban ruwan wanka da ya tanadar mata. Ya ce ki yi wanka idan ba za ki iya ba sai na taimaka miki. Ba tare da ta ce komai ba ta ɗauki niyya a zuciyarta ta shiga yin wankan tana yi tana kukan baƙin ciki. Abba Abbas ya samu galaba a kanta ya raba ta da budurcinta. Yanzu me za ta ce da Salim? Idan ta tuno wannan al'amarin sai ta ji tamkar ta mutu ta huta da ɓacin rai. Tawul ya miƙa mata bayan ta gama wankan ta dinga ƙoƙarin ɗaurawa ta kasa saboda ba ta da kuzari. Sai ya karɓa ya ɗaura mata. Ya ɗauke ta suka fita daga ɗakin. Dama ya cire bedsheet ɗin ya sa wani sai ya kwantar da ita a hankali ya rufe mata jikinta da bargo. Kana ya ɗauke bedsheet ɗin da ya ɓaci ya nufi toilet da shi. Kasancewar dare ya shiga sosai ya sa ya bari da asuba ya wanke. Alwala ya ɗauro ya fito har ya tsaya kan dadduma sai kuma ya je ya tsaya a bakin bed ɗin yana kallon ta. Allah sarki Naja'atu. Bayan shigarsa toilet ɗin bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma kan daddumar ya tada sallar nafila kamar yadda ya niyyata. Bayan ya idar da sallar nafilar ya jima hannunsa a sama yana roƙon Ubangiji Allah ya sassauta wa yarinyar zuciyarta ta yi haƙurin zaman aure da shi. Hakika yadda yake jin ta a cikin zuciyarsa a halin yanzu ya fi gaban kwatance. Baya taɓa tsammanin akwai abin da zai iya raba shi da ita. Shi dai babban burinsa shine yarinyar ta haƙura ta zauna zaman aure da shi na har abada. Bai tashi daga gurin ba sai da ya ji ana ƙoƙarin tayar da sallar asuba. Sannan ya nufi masallaci domin gabatar da sallah. Ko da ya dawo kai tsaye ɗakin nasa ya nufa domin gabaki ɗaya hankalinsa na kanta. Nan ya tarar da ita tana ta bacci. Ya ɗan gyara mata kwanciyarta kana ya fita. Ɗakin yaransa ya nufa ya tarar da su sun tashi suna ta shirye-shiryen makaranta. Ya tsaya ya gaisa da su sosai sannan ya nufi ɗakin Halisa. Takaici ne ya rufe shi ganin ta kwance tana bacci. Don alamu ma sun nuna ba ta yi sallah ba. Cikin ɓacin rai ya buga mata tsawa mai tafe da kiran sunanta. Miƙewa ta yi a zabure tana amsawa. Ya ce wai ke me yake damun ki ne a rayuwa? Da sauri ta kalli agogon bango ta ga 7 saura. Sai ta wani langaɓe kai ta ce wallahi da zazzaɓi na kwana. Shi ya sa jikina duk ya mutu. Ya ce ai dama ke ba kya kunyar ƙarya ki yi ta janyo wa kanki lalura okay. Ki yi maza ki tashi ki yi sallah ki shiga kicin kada ki sa su makara. Ta ce ka yi wa Naja'atu magana mana. Kai tsaye ya ce ba ta da lafiya. Halisa shiru ta tana nazarin maganarsa kishi kamar ya kashe ta. Ta san tun da ya ce haka to aikin gama ya gama.
Sai ta wani shakuru ta ce, ai wannan rashin adalci ne. Ita ka ce ba ta da lafiya, to ni ma ai ba lafiya ce da ni ba. Ganin za ta raina masa hankali ya sa ya yi mata jan ido haɗi da faɗin kada ta sake ransa ya ɓaci, ba za ta ji da daɗi ba. Hakan da ya yi sai ya tsorata ta don a duniya ta tsani ɓacin ransa. Ta miƙe ta nufi toilet domin ɗaura alwala. Yana tsaye ta idar da sallah ya tasa ta a gaba har kicin ɗin sai da ya ga ta soma aiki. Sannan ya fito daga kicin ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.